Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Eh, a sunana gaskiya sunana Abubakar Umaru ne, sarkin Hausawa na VI Victoria Island zuwa Lekki har zuwa bakin Ikate. Duk wani dan arewa da yake anguwan nan, ni ne shugabansa.
Ranka daɗe, za mu so mu ji tarihin wannan kasuwar da inda ta fara da ma irin harkokin kasuwancin da kuke gudanarwa.
Eh, to gaskiya yanda kasuwa ta suma gudanarwa a unguwan nan da kasuwan gwangwami ne, wato ma'ana kasuwan scrap kenan. Ana tara kasuwan gwangwami a nan cikin nan Coastal Road. Mutanen mu da suka dan kawo Hausawa tun ina ga kusan ina ga 19 1980 ne ina ga koya ne, suna kawo karafunan su yau da kaɗan kaɗan da sun ɗan tara suna ɗan sayarwa. A haka tukuna Allah ya taimake mu, muka zo muka ɗan samu babban guri, gwamnati ya ɗan ba mu wani babban guri. To daga nan wajen arewa kuma dama suna nan kaɗan ne, amma kuma Allah ya taimake mu, jama'an namu su zo sun soma yawaita a nan Lagos ɗin. Suka zo suka yawaita a unguwarmu, sai muka soma yanka, kamar misali akan can muka soma yanka mutane, kamar mun soma sa yance masu angoni angoni kenan, muka dan sa su a gefe gefe don saboda cewa muga cewa kasuwar namu ta bazu da yawa. Alhamdulillah, kuma mun ga ci gaba sosai akan wannan al'amarin.
Wani irin tsare-tsare kuke yi wa kasuwar?
To
Wani irin tsare-tsare kuke yi wa wannan kasuwar don kawo mata ci gaba?
Eh, tsare-tsaren da muke yi a gaskiya, kin san misali shi kasuwan gwangwami suna ne ya tara, domin akwai wanda misali za su je suna ɗibi kayan mutane a sunan cewa suna kasuwan gwangwami, ko ba haka ba? Kuma akwai kuma musamman wanda kuma su in ba sun tabbata cewa kasuwan isa jano kasuwa ba, ba su taɓa sai ba. Domin akwai mutane da suna kamana wasu kayan da ba shi da kyau, amma muga alaman hakan babu ci gaba daga gare ta. Shi yasa muka tashi muka siya, muka yi takasansan mu tabbata cewa mutanen da suna kawo kayan nan kaya ne ba na sata ba, kaya ne wanda misali akan can shi baya buƙata, ya ƙi ne shine da yardansa domin ya sai da kayan. Mun tabbata da hakan kafin nan ana kawo mana kaya ana sayarwa mutanen da suke ƙarƙashin mu. Da fari dai kowa yana yin abin da ya ga dama, yana kawowa ne, ma'aikata sun zo suna kame kame cewa wannan ya kawo kayan sata, wannan ya kawo sata. Muga hakan bai dace ba, ko ba ma goyon bayan duk wani wanda zai je sata ya zo ya sayarwa mutanen talakawa a nan. Shi yasa muka yi takasansan, muka tashi muka siya kan wani al'amarin, kuma Allah ya ba mu nasara suka daina. Takwar da yanzu haka da duk wani dan kasuwan da zai zo ya kawo kasuwa dai na sata a nan, ba mu ba shi dama, domin ya san cewa an ya kawo ba za mu bar sa ba, za mu sa jama'an tsaro su riƙe shi.
Ko za ka ba mu tarihin kanka da wannan masarautar da ma gwagwarmaya da ka sha kafin ka samu wannan matsayin?
Eh, to a gaskiya na sha gwagwarmaya, ba ƙaramin gwagwarmaya ba, domin da abin da ya sa da farko dai ina gani ma na soma aiki ne a ƙarƙashin wani sarki daban. Tun nima ina zama ina aikin kamar security na a ƙarƙashin sa tukuna har Allah ya zama da ni hakan. A cikin ina aiki a ƙarƙashin sa, kin san yau da gobe sai Allah, kuma akwai makiya da yawa kan al'amarin wanda muke zama tare da su. Akwai lokacin da aka ce akan cewa za a bani zanna. Kafin nan shi Sarki Mai Mustapha mai rasuwa, Allah ji kansa, mai rasuwa, Sarki Ijora Badia, kafin nan ya rasu shine Mai Kanuri of Lagos State, kuma shine chairman Forum Mai Kanuri of Nigeria kafin nan ya rasu. To aka bani zanna a matsayin, wato ana nufin zanna kawai misali a ce mutum ne wanda a ce mabiyan kamar hakimi haka a anguwa. To kafin nan lokacin da za a bani, na ga gwagwarmaya da yawa. Makiya sun nuna min cewa ba su yarda da hakan ba da yawa, amma kin san komai al'amari ne na Allah, kuma Allah ya tabbatar, kuma ina godiya ga Allah hakan. A cikin haka aka zo aka tada yanda muke zama, da aka tada yanda ake zama, shi sarkin ya bar anguwan, ya nuna cewa shi gwamnatin Lagos ya ba shi kuɗi akan cewa ya bar anguwan, don haka shi ba zai iya kara zama anguwan ba. Mu kuma mun san cewa mu ba mu karɓa kuɗi ba, kuma ba ma da matsala da gwamnati, domin mu 'yan siyasa ne, kuma a traditional rulers, muna tare da 'yan siyasa 100%. Don haka su 'yan siyasa suka ga cewa muna irin gwagwarmayar da muke da ƙoƙarin da muke yi, so ga suka ce kai, wannan ba ya kamata. Har a wurin APC na sun bani a cikin wannan gwagwarmayar da na yi. Sanadiyar haka Allah ya taimake ni har na zo na zama sarkin Hausawa a unguwar nan kenan.
Wani irin nasarori ka samu a matsayinka na shugaba wajen kawo ci gaba a wannan?
Eh, to gaskiya na ga nasara, na samu nasarori da yawa, domin a taƙaice zan ce Na shiga sa abunan sarkin nan, na samu award, ina ga award sun kai gaman guda huɗu haka. Ina ga inda yana kusa ma da na nuna muku ma gaba ɗaya ma, da saboda yana gida ne. Kafin nan ku soma mu wannan tambayan ba ku faɗa mun ba ne, in ba ka da na kawo na nuna muku ma.
Saura namu award ɗin kenan.
Insha Allah na kuma za ku samu very soon.
Ya yanayin me yake kawo muku baza gurbi a cikin kasuwanci a kasuwan nan?
Eh to, gaskiya abubuwan da yake kawo mana damuwa a cikin kasuwancinmu a nan wajen shine kamar alal misali a ce irin akwai mutanen da wanda ba mu sani ba, mutane ne ba na anguwa ba, za su zo su ga cewa sun yi ƙoƙari sun bata mana anguwa ba tare da mun san su ba, kuma ba mutanen anguwa ba ne. Amma Allah ya taimake mu dai su ma mun yi nasara kansu, da yake mun san cewa ba 'yan anguwa ba ne, su 'yan bata gari kenan, su suna bata mana anguwa. Daga baya dai mun zo mun fahimci cewa ga mutanen da suke bata, mun ɗauka mataki a kai kuma mun yi nasara kai, sai godiya ga Allah.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin members ɗinku da ake cin zarafi ko ake musu bisa rashin adalci?
A gaskiya sosai ma, domin da a ce na ga a anguwan nan, zan ce duk wayan gari na ga da daddare sai ma'aikata sun shiga sun kama mutane. Amma ta Allah ya taimake na zama wannan shugaba, da task force za su zo su kama mutane, yan LAWMA za su zo suna kwashe talakawan ma nan wajen su tafi da shi, yan abin environmental na za su zo su kwashe mutane su tafi da shi da su. Kuma kamar a ce akan cewa da wasu sojoji za su zo suna ta dukan mutane. Amma Allah da ikonsa gashi Allah ya kawo mana ci gaba, mun zo mun samu mun magana da su, mun zo na mun fahimci juna. Dama tun da fari ma rashin fahimtar juna ne, kuma da irin mutanen mu din yanda suke yi din ba daidai ba. Mun same su, mun zo na mun tattauna da shugabannin su, shugabannin su amince da abin da muke so. Kuma da yake mu ba mu ba da goyon baya akan cewa a je a yi ta'addanci ko kuma a je a ci zarafin mutane ba, don haka sun amince da hakan, mun samu zama lafiya sosai, alhamdulillah.
Kakar sarki, kowane jan hankali za ka yi wa membobinka?
Eh to, jan hankalin da zan iya mutane mu har yanzu da yance musu akan ta su kara kawo haɗin kai, mu ƙara mu zo na lafiya a anguwa. Duk abin da gwamnati ya so mu bi ta, duk abin da gwamnati ba ya so mu sace sa, shine kadai.
Ko a wannan masarautar wani gudunmawa kuke wa 'yan arewa, zamantakewar ku yake da 'yan ƙasa a wannan masarautar?
Eh to, alhamdulillah, zan ce muna godiya ga Allah, kuma muna zama da wayannan Yorubawan lafiya kalau, yan kasa muna zaune da su lafiya kalau. Akwai manya a ce irin su Kabesi na nan Oniru kenan, muna zama lafiya da su, kuma su irin su Bale Bale da sauransu gaba ɗaya dai masu anguwa kenan da Yorubanci, muna zama tare da su lafiya kalau, ba wani dama tsakanin mu da su, kan mu haɗe da wasu kansiloli da ita chairman local government Rashida Abiodun Adu, ita ma ba ta da matsala, mace ce kamar namiji wanda tana ƙoƙari a koyaushe. Duk lokacin da muka nemi bukatan taimako tana taimaka mana kuma tana sa hannu, ko muna gari ko ba ma gari, ko da a ce ba na gari na tafi, an ta ji wani abu ne game da yan arewa tana tashi tana siyawa. Gaskiya sai dai mu ce mun gode wa Allah kuma mun gode wa 'yan kasa.
Ko akwai wani tsari da ka yi wa wannan masarautar, musamman na raba mukamai da don sauƙaƙa ayyukanka?
Eh to, a gaskiya babu wani makaman da na raba. Ok, makamai alal misali, wato makamai ne kamar wanda, ok, makamai da yawa da yawa na ba da masu anguwa anguwa. Yana ga taƙaice sun kai masu anguwa, kamar zan ce miki a taƙaice sun kai kamar guda 15. A ce duk wani anguwan da muka tura mutane, duk wani abin da ya faru a anguwa za su ɗauka su kawo mana, in abin ya fi ƙarfin su, in bai fi ƙarfin su ba a can suna sassantawa a zauna lafiya. Da kuma shi waziri da wasu, zan ce miki da sauran mutanen mu da makarraban galadima da sauransu gaba ɗaya na naɗa.
Ga mai son mu'amala da kai, ta yaya za a iya same ka?
Eh to, ni a gaskiya duk wanda yana so mu'amala da ni, ina number waya na kuma na rubuta na aje. Ko cikin dare ne ƙarfe 2 mutum ya kira ni ya nema taimako na, insha Allah ina taimaka kuma ina tashi ina fitawa.
Fatan alkhairi, ranka ya daɗe.
Ina godiya.
Mun gode sosai.
Thank you so much.